Masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Usman Gwasta, yau ina tare da wani babban baƙonmu. Baƙon namu, ya sunan baƙon namu?
To, masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum. Kamar yadda dai kowa ya sani, sunana Yusuf Salisu, amma an fi sani na da Yusuf Salisu Buzu, wanda a kafafen sada zumunta duka ina amfani da Yusuf Salisu Buzu.
Masha Allahu, Malam Yusuf. Malam Yusuf, me aikinka?
So, gaskiya currently dai yanzu haka ni ɗalibi ne.
Masha Allah.
Wato na yi karatu na wanda na kammala service ɗina a yanzu haka, kuma na ci gaba daga na wato na jona PGD kenan.
Masha.
Which is har yanzu ga dai ana nan dai mazan suna struggles dai har yanzu.
Har yanzu ana nan dai ana.
Amma dai kasancewar ka san shi wato mutum in ya taso a rayuwar shi, yana da kyau a ce akwai abun da zai yi saboda dogaro da kanshi.
Sosai sosai.
So kasancewar dai mun taso a struggles, wato ainihin ni maƙeri ne wanda ina ƙera gwangwanaye na biredi, gwangwanaye na cake da dai irin kayayyaki na ƙira. To kasancewar na yi engaging wasu lokacin da ina koyo, ni ma na iya na yi engaging wasu. Yanzu haka ina nan, idan kana da aiki, akwai masu gidajen da zan anso aiki wurinsu, in je in sa yara su yi wannan aikin. Wato sai in je in sallame su, in samu nawa profit ɗin kamar yadda na yi biyayya na iya, ni ma su ma suna nan suna biyayya.
Masha Allah. Malam Buzu, kamar yadda mutane suka sani kuma suke gani, kai kana ɗaya daga cikin matasa da suke harkan siyasa. Most especially ma a kafafen sada zumunta irin su Facebook, Twitter, Instagram, duk dai kana ƙoƙari. Wane muƙami kake da shi a cikin wannan siyasan da kake, ko kuwa kana yin shi ne gashin kanka?
So, kamar yadda ka sani dai, na gaya maka shi matashi kowane lokaci ya taso zai taso ne da kalar wani irin struggle suke tunanin zai yi ga rayuwar shi. So kasancewar da na taso irin mun ɗan ƙirƙiri lokacin platform a nan Zuru wanda muke mashi laƙabi da cewa Zuru Emirate New Media Practitioners.
Masha Allah.
Wanda da muka fara yin wannan abubuwan dai muna harkan kai posting dai irin harkan siyasa da sauransu, saboda already mun yi engaging cikin siyasa. So kasancewa mun yi engaging cikin siyasa kuma mun ɗauki wancan part ɗin dai, muka fara daga mataki na jiha, na ƙaramar hukuma, wato local government. To muka ci gaba, muka ci gaba, muna yin struggles ɗinmu har Allah ya ƙaddare mu da cewa mun kai da cewa wani na iya kiran ka ya ce yau ya ɗauke ka a matsayin yaro. Abin da ya sa na ce maka yaro, ka san in akwai muƙami to akwai takarda. In babu muƙami ƙila akwai yaro da mai gida. So muka kasance muna biyayya da masu gidajenmu, muna tare da su har Allah ya kai mu ga wani mataki, wato a zamanin mulkin mai girma tsohon gwamnan jihar Kebbi, wato
Alhaji Atiku
Atiku, mai girma gwamnan Sanata Atiku Bagudu, wanda kuma current minister na wato budget and planning kenan yanzu, muka kai ga mun shiga mataki na jiha a siyasance.
A siyasance.
Wanda Allah ya haɗa mu da wani mai gida wanda lokacin shi ne jigo a siyasanmu, wanda shi ne ake ce ma Alhaji Faruku Musa Yaro Inabo, wanda yana daga cikin 'yan siyasa waɗanda suka tada 'yan midiya, waɗanda ka san mutane na kallon 'yan midiya wasu mabarata, maroƙa, irin 'yan maula da sauransu, ka gane ko? Shi kuma sai ya ce a'a, yana da kyau ya nuna ma mutane wa waɗannan 'yan midiyan suna da wani part da suke takawa a siyasa. Yana da kyau a ba su muhimmanci na daban. Ya ɗauko mu ya sa muka yi zama da mai girma gwamna. Mai girma gwamna ya ce ya yarda da cewa a je duk abin da ya kamata a ce an nuna shi. To cikin ikon Allah kuma a lokacin shi karan kanshi ya ce ko babu gwamnati, ba tare da mai girma gwamna ya sa hannu ba, wato shi ya ɗauki alƙawalin duk ƙarshen wata akwai kuɗi da ya ware specifically ga dukkanin waɗanda ke social media.
Social media.
Waɗanda a wannan cikin ƙungiyar tamu kenan, a lokacin da muka fara participating mu biyan ne.
Ƙungiyar ta
Wuce Kaga da ni, akwai Yusuf Salisu Bunje, wanda shi ma kaga sanadiyar part of struggles ɗin da muke yi yau EFCC ne Allah ya taimake shi ya tafi. Ka gane ko? Akwai wato chairman namu IBB Zuru, which is Umar Ahidjo Muhammad, akwai Rayanu Akauda, akwai Nasiru Sina, akwai kuma Suleiman Lamba. So kasancewa wannan da muka kai mataki na jiha ya ɗaukaka darajar mu a wannan lokaci, aka gama siyasa muka unhwana, duk abin da aka kawo wanda za a ce yau ga na 'yan siyasa ne, zai ce ina na 'yan media.
Yanzu in na
Muka sai mataki, which is aka kawo mu wannan gwamnati yanzun nan, mai girma Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu shi kuma ya ce wa'annan 'yan social media ɗin a buga musu takarda ta cewa su wato mataimaka ne na musamman gare shi, wanda ni da nike maka wannan magana ina daga cikin wato mataimaka na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi.
A turanci kenan.
Kafafen sada zumunta, which is special assistant to the executive governor of Kebbi State.
Masha Allah. Malam Yusuf, a wane irin tasiri kake ganin ɗan media yana da shi ga al'umma, ko kuma in ce yankin shi?
To, abin da ya kamata a ce kowane lokaci idan ka shiga harka ta social media, in ka shiga harka ta social media, wato ita social media da kake gani ko wata duniya ce da take riƙe ga hannun mutane, wanda yadda kake rayuwa nan a duniya ta yanzu, a waccan duniyar da take riƙe ga hannun mutane, Allah zai muna hisabi a kanta.
Sosai.
Ka haɗu da wani baka san shi ba, bai san ka ba, ka gane ko, kuka ƙulla mu'amala, kuma Allah ya taimake ka kai wannan mu'amala da shi, ƙila amanar ta yi daidai ko kuma ka ci amana ko kuma akasin haka nan dai, ka gane ko? So idan ka ce yau kai ɗan social media ne, yana da kyau kowane lokaci ka rinƙa kare muradin al'umma.
Muradin al'umma.
Idan na ce maka muradin al'umma, ina nufin yanzu kamar ni da Allah ya sa akwai wani girma da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ɗauko ya aza mini, wanda abun da yake so in yi mashi shine in je in gano shin unguwar Jar Ƙasa menene problem ɗinta, in sanar da shi. Shin Zango menene problem ɗinsu, in je in sanar da shi. Shin kuɗi in ya ba wakilanmu in sun ka zo suna yin abun da ya kamata ko ba su yi? Idan ba su yin abun da ya kamata, responsibility na ne in sanar da mai girma gwamnan jihar Kebbi cewa al'umman nan fa da kake wakilta, wakilan da ka sa musu wato ba su yin abun da ya kamata ko kuma suna yin abun da ya kamata. Which is in an ka ce maka mutum ɗan social media ne, yana da kyau ya kasance yana kare muradin al'umma. Saboda
In na fahimce ka, shi amfanin ɗan social media, ko in ce SSA turanci media, shi ne ya kare muradin al'umma. Amma da yawa za mu ga mutane 'yan social media yabon gwamnati suke, ba su cika kai koken al'umma.
Eh, so
A nan ina da wata tambaya nan shi ne, da yawa al'umma suna ganin cewa 'yan social media, musamman na wagga gwamnati ta Comrade Nasiru Idris Kauran Gwandu na jihar Kebbi, 'yan social media shi na jihar Kebbi, SSA ɗin shi, musamman waɗanda suka fito daga yankin Zuru, sun fi na kusan ko'ina contributing, bayan su fi kowane gefe kuma Emirates ɗin sun fi kowane al'umma matsala. Shin kuna gaya ma gwamna gaskiya akan abin da ke faruwa yankin ku, ko kuma a'a kuna zuwa can kuna kare interest ɗinku?
Abin da nake so ka fahimta kuma masu kallo da saurare su fahimta. Idan aka ce maka yau mai girma gwamna ya ɗauko matsayi ya baka, ya yi rantsuwa da Alƙur'ani cewa zai kare muradin al'umma. Wannan rantsuwar da ya na cewa zai kare muradin al'umma, sai ya ga bai iya yin wannan abun shi ɗaya. Sai ya ce zai ƙirƙiri kwamishinoni. Ka gane ko? Zai ƙirƙiri board members. Zai ƙirƙiri muƙamai dai da ka sani a gwamnatance. Ya ce daga ciki zai ƙirƙiri kuma mataimaka masu ba shi shawarwari. Kuma ka san kar ka manta su mataimaka masu ba da shawarwarin kala uku ne. Akwai wato SA, wanda shine special adviser, akwai kuma SSA, wanda shine senior special assistant, sai kuma akwai SA, wanda shine Senior special assistant, wanda ni ina a mataki na special assistant na mai girma gwamna, amma responsibility ne na gare ni wannan aikin da ya ce in na ga al'ummar shi, al'ummar da ya ba wakilci, ya ba wato jagoranci, abin da suke yi ma mutanen nan sun yi ko ba su yi ba, ko kuma in akwai matsala yanki na zan iya gaya mashi ko kuma ba zan iya gaya mashi ba. To masu kallon mu da sauraron mu, yau ina so ku tabbatar da cewa in an ka ce yau an ɗauko wani responsibility an baka, kuma wannan mutumin da ya baka wannan responsibility yana tunanin kana iya yin wannan responsibility yasa ya baka shi. Wasu suna tunanin a'a, yadda ka hito ka ce mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ba da wato hanyar Koko zuwa Zuru. Idan aka samu akasin haka, still ka hito ga wannan social media ɗin ka rubuta cewa mai girma gwamnan jihar Kebbi abun da ya yi ma mutanen kaza bai kyauta ba a wannan platform ɗin. Shi kuma a tsari na hukumance kuma aikatance, idan yau aka baka responsibility, to akwai guidelines inda za a ce maka idan akwai matsala nan, ka ɗauko wannan matsalar ka sanar da ita nan, saboda wannan shugaban nan da ya baka wakilci zai ga wannan matsala, zai sa waɗanda ke da responsibility na bin wannan matsala su je su bi wannan matsala saboda su gano yaya wannan abun yake. So mutane su kuma tunanin su yadda suke so a yi musu na cewa a'a, in gwamna bai yi abun da ya kamata ba, kai da ya ba muƙami a cewa mataimaki nashi, ka hito still ka rubuta mashi ga social media cewa gwamna wuri kaza da ka yi bai kamata ba. To a hukumance baka daraja gwamnati ba, kuma baka daraja wanda ya baka wannan muƙamin ba, in dai har akwai ta yadda za ka isar mashi da saƙon al'umma a sirrance duk yayi sauran ɗaukan mataki, babu wanda ya sani, sai dai kawai a ga mai girma gwamna ya je ya ɗauki matakin kaza, wa ya sanar da shi wannan abun? To ina tabbatar maka da wannan abun, muna da platform wanda shine kamar guidelines na cewa idan ka ga matsala
matsala nan ba ga media
wannan matsala ka faɗi. Shi kuma kowane lokaci shi aikin alheri, abun da ya sa ka ga ana hitar da aikin alheri. Ita siyasa in ana yin ta, babu wani wai tunanin ka ce na zo wurin Gwasta, Gwasta ya zo wurina ina wakilin shi. Na zo kawai na ba shi kuɗi, ai sirrance ba sai ya sani ba. Don ka hitas al'umma za su san cewa a'a, wane wakili ya yi abun da ya kamata wuri kaza. Wane ya yi abun da ya kamata wuri kaza. Amma wasu na tunanin a'a, to me yasa ake yaɗa aikin alheri, amma idan aka ga akasin haka nan ba za a yaɗa ba?
Masha Allah, Malam Yusuf. A da yake ana ɗaga mana hannu babu da lokaci, ina da wasu tambayoyi guda biyu. A wane irin kallo al'umma ke wa ɗan social media?
A gaskiya al'umma na yi ma kowane ɗan social media ne kallo daidai da yadda yake tafiyar da social media activities ɗin shi a social media. Idan kana tafiyar da activities ɗinka daidai da ya kamata, idan an yi abun da ya kamata ka ɗauko ka faɗi an yi abun da ya kamata. Akwai kuma ma inda za ka jefa wata magana ta abun da bai kamata ba don a lura, kuma ana lura. Duk waɗanda ke bibiya ta, misali ni zan ba da misali karan kaina. Duk wanda ke bibiya ta a social media zai cimma akwai wasu lokuta da ina soka habaici a platform ɗina, which is kuma waɗanda nake yin waƴannan abubuwan a kansu wakilai ne, suna ganin wannan abun, kuma wallahi ina tabbatar ma al'umma ana ɗaukan mataki da gaggawa. Saboda me? An san da cewa eh, maganar mu tana kaiwa mai girma gwamna direct.
A Malam Yusuf, tambaya ta gaba. A wane irin sakamako ya dace a ce ɗan social media yana samu daga wuri ko kuma zai samu daga wurin mai gidan shi?
To a gaskiya ka ji inda aka baro 'yan social media baya, musamman kuma namu nan na Zuru. A kowane lokaci Eh, ko arewa gaba ɗaya gaskiya ma baki ɗaya.
Ko arewa.
Saboda kana gani mutanen kudu yadda 'yan social media ɗinsu suke, malam, mutum yana yi maka social media ya san da cewa kana fuskantar a lot of challenges na mutane. Wasu su ce maka maroƙi, wasu su ce maka wawa, wasu su ce maka jaki, wani su ce maka eh, babu kalar zagin da baka fuskanta a social media, wanda za dole sai ka zama kana da tolerance. So wannan abubuwan mun ka ɗauke su ba komai ba, mu jure So su kuma masu gidajen, abin da ya kamata a ce kowane lokaci su yi, su nuna ma duniya cewa fa wannan yaron da ke bibiyar su ba walaƙance yake gani shi ba. To bari in tabbatar maka da cewa, Gosta, akwai masu gidajen da 'yan social media su wallahi ko cikin gidansu ba su bari su shiga. Wallahi ba za su shiga cikin gidansu ba. Amma wallahi alhamdulillahi masu gidaje ni dai da nawa da muke tare da su, wallahi in ci abinci tare da su, in yi komi tare da su, alhamdulillah.
A ganin ka me ya jawo ma wagga daraja?
Eh to, abin da ya kawo waɗannan abubuwa gwargwado gaskiya shine irin kare mutunci. Ka san akwai masu social media mu wanda za ka roƙi mutum kuɗi kai tsaye zai baka uzuri. In ya baka rashi ya baka wannan uzurin, irin uzurin da ya baka sai ka ga kai fa ka ce baka da, amma shi baka yarda da bai da ba. Kowane lokaci ganin ake wakilai a kullum suna cikin kuɗi. To wani za ka ga ya roƙi mai gida abu ko kuma lalura ya gabatar mai da ita, bai yi mashi wannan lalurar ba, sai kawai ka ga ya zo ya zage shi a media. So waƴannan abubuwan suke jawo rashin daraja ga yaro zuwa ga mai gidan shi. Kowane lokaci in saɓani ya same ka da kai da mai gidanka, ka bar shi cikin rayuwarka, amma ka mashi reaction da kai da shi, ya gano da cewa abun da ya maka bai kamata ba. Shi zai sa ya gano da cewa ka san darajar shi, ka san kimar shi, za ka iya kare martabar shi ko bayan baya ne. Tunda baka faɗa ma duniya cewa ya ci amanarka ba ko ya musguna maka. Daga ƙarshe kuma ina ƙara kira ga wato 'yan social media ɗinmu da su kasance cewa suna da hankuri kuma suna da juriya kuma suna iya fuskantar masu gidajensu su gaya musu da cewa, mai gida, wato na yi wahalar da ya kamata a ce ni yanzun ga ka bani aiki ko kuma ka bani jari ko kuma dai ka sa na kahu, ka gane ko, yadda mutane ke kallo na da daraja. Yanzu kana ganin yadda muke hitowa, sai ka ga mutum ya zo ya zo Zuru sai ka ta ɓoyo. Saboda da ka shigo Zuru kowa gani yake ai tare da gwamnati. Ka gane ko? Different different lalurori kuma gwargwado alhamdulillahi muna yin iya abin da muke. To masu gidajen gaskiya sai sun ƙara nuna cewa 'yan social media nan da ke tare da su.
Ai kaman baka amsa min tambaya ta ba. Ina ma magana wani irin sakamako ya dace a ce ɗan social media zai samu daga wurin.
Shi ne ana ce maka sakamakon da ya kamata ɗan social media samu ga mai gidan shi.
Ya ci gaba da bashi data ne, ya sai mai waya?
Ina batun data, ana maka magana aiki. Aiki wato aiki, wato federal appointment. A nuna ma da cewa Wai a'a.
Federal ba.
Ɗan social media, bari in gaya maka.
Idan kana ganin idan mai gidanka ya baka aiki yau ka fara aiki a wata hukuma, let's say ace kana aiki a sojan ƙasa ko sojan sama ko kuma sojan ruwa ko kuma hukumar custom, za ka samu damar ci gaba da tallata shi?
To bari in gaya maka wata magana. Ɗan social media wallahi in mai gida ya taimake shi, wallahi ban ga mutum mai halacci irin ɗan social media ba. Zan baka misali da abokina Bunji. Ka gane ko? Currently ka san dai he is employee ko?
Na sani.
Kuma a hukumance. Amma har yanzun ga yana hitowa ya nuna ma duniya yana alfahari da mai gidan shi. Yana kare mai gidan shi. Yana nuna cewa mai gidan shi yana da daraja, yana da kima gare shi. Kuma wallahi har duniya ta ina tabbatar maka babu ranar da Bunji zai iya nuna cewa wato mai gidan shi bai taimake shi ba. Saboda haka wai duk mai gidanka ya baka wani aiki ba shi zai hana ka hito ka ci gaba da yin abun da kake yi a kan shi ba ma, sai dai ka ƙara yi saboda ka samu dama.
Masha Allah malam. A masu kallo, a daidai wannan gaɓa muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu a madadin ni da abokan aikina waɗanda suka taimaka wannan shiri ya samu isuwa gare ku. Sai kuma babban baƙonmu wanda ya amsa gayyatar mu, muna godiya sosai. Ubangiji Allah ya sake sada mu da alkhairi.